Yadda wani ƙato ya fito zanga-zanga tsirara haihuwar uwarsa ya jawo rikici a Najeriya har ma da TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani ƙato ya fito zanga-zanga a jihohin kudu na Najeriya, inda ya fito zigidir ya yi tsindir haihuwar uwarsa. Lalle wannan mutumi ya jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta, domin kuwa a halin yanzu abubuwa sun rikice, domin jama'a da dama sun yi ta mamaki kan cewa halin da ƙasar nan ta shiga har ta kai ga mutum zai fito ya yi zanga-zanga tsirara domin ya nuna baƙin ciki abubuwan da shugabanni suke masa ba sa tausayawa. To lalle 'yan TikTok sun fara sharhi akan wannan abu, inda wannan mutum ya ƙure wa kowa hadda, inda gashi nan da gaske an gan shi tsirara, amma saboda dokoki na social media ba zai yiwu mu kawo muku bidiyon tsiraran ba, sai dai za mu sawo muku sharhi. Ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani wa idonku yadda abun ya kasance, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Yanzu har tsananin ya kai a Najeriya mutum zai fito protest, ya fito tsirara saboda Allah da Annabi. Wani aiki sai kudu. Wani aiki sai kudu. Mu dai a nan cikin arewa gaskiya ba za mu samu wanda zai iya irin wannan aikin ba. Shi fa wannan bawan Allah da bala'in ya ishe shi a cikin ƙasarsa, kawai sai ya kwaɓa kayansa zir, ba riga ba wando, ya fito wai shi protest yake. Wannan ai ba protest kake yi ba, tallar kai kake yi, malam. Tsakani da Allah, maganan gaskiya, mu ga wa junanmu gaskiya. Wannan abin da kai tallar kai kake yi. Yawwa. Kowa ya ɗauke kai, ɗauki bidiyon kai, je ya yawata da kai. Kai, mun gode wa Allah da ni'ima ta musulunci da Allah ya mana. Wato da wahala ka samu musulmin da zai yi irin wannan. Sai dai idan wannan musulmin ya riga ya shagala shagala ta ƙarshe, ya kai matakin da wanda daga shi dai sai dai mu ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ai duk musulmin da ya kai yana iya fitowa haka, wallahi daga shi sai bola. To me ya rage maka? Ai ka riga ka tashi aiki. Allah ya sa mu dace. Mutanen da suke son su yi growing account ɗinsu na TikTok, ku je cikin mutanen da ni Firdausi Abdullahi nake following akan TikTok, ku samu ku following mutane 30, za su yi maka follow back. Ka dawo comment section ka following mutum 30, su ma za su yi maka follow back. Ka daure ka ci gaba da yin rubutu a cikin wannan bidiyo, in Allah ya yarda mutane za su ci gaba da connecting da kai. The moment ka mai da hankalinka wajen yin rubutu, su ma mutanen fa ba gajiya za su yi ba. Ka ba wa kanka kwana 3 a wannan bidiyon, ka riƙe shi saboda circulating yake, kar ka manta kullun kallon shi ake yi. Idan da duk abin da na ce ka yi kuma kullun kana yi, to wallahi za ka sha mamaki. Na rantse da girman Allah, wallahi magana da wannan mutumin ya gaya min ta ɓata min rai, billahi lazi jini hanci na ya balle, jini yake zuba ta hanci na saboda tsananin ɓacin rai. Amma wallahi na ga mutuncin ki zai sa in sauke wannan bidiyon. Ba halina ba ne ba ma mai da raddi, amma gani nake da girmansa da gemansa da mutuncinsa da darajarsa ba. Ya zo ya kafa hoton mahaifiyarsa, ya kafa hoton yarsa, sannan kuma har yake da hurumin da zai zo ya zagi dan wani. Ce nake abin da duk yake nema ma dan wani, shi ma zai nema wa kansa. Wallahi na ga mutuncinki da kuma mutuncin wasu da yawa da suka yi min magana suka ce in sauke bidiyon. Yanzu zan sauke shi. Wallahi ya ci mutuncin, ya ji mutun ya na ga mutuncinki, sorry. Kuma thank you so much. Allah ya sa mu dace. Mutanen da suke son growing account ɗinsu na TikTok, ku je cikin mutanen da ni nake following, ku samu ku following mutum 30. Ka dawo comment section ka yi following mutum 30. Za su maka follow back. Duk wanda ya following wani, wani ya following ɗin shi. Da Allah a daure da rubutu a wannan bidiyon. Ka ba wa kanka kwana 3, bidiyo na ɗaya kwana 3 yake yana aiki. So in ka ga baka samu followers ba, daga gare ka ne, ba daga gare ni ba. Because ni duk abin da zan iya yi na maka. Kai ne za ka liking ɗin shi, kai sharing ɗin shi, ya dinga tafiya. So wannan liking ɗin kana ganin kaman bana gani, to in ban ba baka yi shi ba, zai yi affecting bidiyon ya ki tafiya viral. So kaga comment ɗinka ya zama na banza. Amma in kai liking, kai sharing, insha Allahu. Allah ya sa mu dace. Thank you so much, sis.
Barka da dawowa. To bayan ɓullar wannan bidiyo, haka zalika kuma an ci gaba da gumurzu a shafukan sada zumuntan har ila yau kan rikicin zanga-zanga da aka yi a kwanaki biyun nan. Yau dai ita ce rana ta uku ana zanga-zanga, to amma a halin yanzu fa an yi ta rikici.
Domin kuwa Khadija mai bakin al'amari, wato mai bakin kiss, ita ta yi sharhi kan wani rikici da ya faru a jihohinmu na Arewa. Lallai Khadija mai bakin kiss ta bayyana alhini da kuma baƙin cikinta kan wannan abu da ya faru, yadda aka dinga wasa da rayuwa da kuma tsokanan su matakan tsaro, wato polisawa da sojoji, wanda 'yan zanga-zanga ɓata gari suka shigo suka ɓata wannan zanga-zanga ya dawo zanga-zangan yaƙi. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku ji daga bakin Khadija mai bakin al'amari. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Mun yi zanga-zanga a Kano. An fara zanga-zanga cikin lumana da kwanciyar hankali, wasu ɓata gari suka zo suka tada tarzomar ɓalle shagunan mutane da dukan mutane, wanda ta kai ga har sun ɓaɓɓalle shagunan mutane, sun kwashi kaya, sun kwashi dukiya. Wannan ya zama silar ma sun karya wani. To kun ga abin da aka ja mana kenan, wanda aka anshi kuɗi a hannun shugaban ƙasa, aka zo aka ce mana mi musulun musulun. Su sun gyara 'ya'yansu da iyalinsu, sun gyara aljihunsu, sun yi ƙiba, sun ci mai kyau, sun yi ƙaton tumbi. Mu kun ga sun ban mu da masifa da bala'i da ƙangi na wahala. Sun ban mu da tsadar abinci da tsadar rayuwa da kashe mutanen Zamfara da Katsina da Sokoto da Kaduna. Su sun gyara 'ya'yansu. To don haka yanzu babu wani mutumi mahaluki da zai tafi saboda Allah ya baka wani dama ta amanar mutane da Allah ya baka, ka anshi mugayen kuɗi a hannun shugaban ƙasa ku siyan mana da kujerar mu. Ƙarya ne. Yanzu iya wannan ta ishe mu, mu mutanen Arewa, kar mu kuma bai yadda wai wani mutumi ya tashi saboda Allah ya bashi amanar duniya ya kuma ce mana wai mi wani wai abu wai musulun musulun. Ƙarya ne. Babu wani wanda zai kuma shiga rigan musulunci da za mu zaɓe shi ya zo ya cutar da mu. Mu zo muna kashe kanmu da kanmu. Yanzu dan Allah dan Annabi, wannan rayuwa ce a ce yau musulmi sun fita zanga-zanga, an ƙi janye tallafin man nan, a daina wannan zanga-zanga. Kuma sannan mu an zo an ce mana wai mutum musulun musulun mu zaɓa. Mun zaɓi masifa da bala'i da ƙaddara. Gashi nan ana kashe mutane, tsadar rayuwa, babu abinci, yunwa, ba ruwa, ba wuta, babu cikakken ilimi a Najeriya. To Ubangiji Allah ya isa. Duk wanda yake da buƙatar ya Allah ya isa, ya zo ƙasan comment section ɗina ya rubuta Allah ya isa. Ubangiji Allah ya wargatsa ku, ya tarwatsa ku, ya tarwatsa aniyar ku. Kuma yanzu ba ma ganin wai wani mutuncin wai wanda zai fito ya ce wai mi musulun musulun, wai mi ƙarya ne. An shiga ta cikin rigar musulunci ne an yanzu mu yan Arewa iya wannan ta ishe mu ishara. Babu wanda zai ƙara fitowa ya ce wai ga wanda yake so wai mu zaɓa, wai saboda ganin muna ganin mutuncin sa wai mu zaɓa. Su ma aljihunsu suke gyarawa da rayuwar 'ya'yansu ta nan gaba. Mu kuma rayuwar mu ta tarwatse, ta lalace. Matasa, tun da yanzu kun waye, kun goge, ba wani shege wallahi. Babu wanda ka san zai kuma caga wanda yake so mu zaɓa mu zaɓa. Yanzu a wannan gwamnatin, idan har da adalci, wa'innan mutanen da aka kashe, ai ya isa a ce an janye wannan tallafin mai domin kashe rayukan su tsaya haka. To idan kuka tsaya kuka yi tunani, ba sai an yi kidnapping ɗin ko ba sai an sace ku ba, gashi nan an sakar muku rayuwar da kanku da kanku kuna kashe kanku. Yanzu ku wa'inda kuka fito kuka goya wa wannan mutumin baya har kuka je wajen wannan taron da aka, yanzu ku wannan jin daɗin ku ne wannan kashe mutanen da ake? An yi asarar rayukan maza sun fi 200. Wannan asara mata suka yi ko kuma rashi suka yi? Yanzu a ciki wani zai auri wata, shikenan ta rasa wannan uwa, ta rasa ɗanta. To Ubangiji Allah ya isa. Wasu kuma wani suna hannun 'yan sanda. To abin da muke so da ku, gwanda ku saki ma wa'innan, saboda iya kangin rayuwar da muke ciki ya isa. Wa'inda ya kamata ku kama, wa'inda suke bidiyo 'yan kidnapping suna nuna sun isa, su ya kamata ku kama, ba wai barayin da suka fito neman na abinci ba.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa wani ƙato ya fito zanga-zanga tsirara haihuwar uwarsa, inda ya jawo rikici a Najeriya har ma da TikTok baki ɗaya. Lalle wannan mutumi da ya jawo cece-kuce ya ɓarwa da jama'a, sannan kuma ya tayar da hankula ba kaɗan ba. To lalle wannan abu da ya faru sai dai mu ce Allah ya kyauta, domin kuwa jama'a da dama hankalinsu ya tashi kan wannan rikici. Lalle abubuwa sun ƙi daɗi, domin kuwa sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. Kana kuma kun ji cewa Khadija mai bakin kiss ta yi sharhi da yawa inda ta bayyana ra'ayinta, sannan kuma ta nuna ɓacin ranta kan irin abubuwan da aka yi a gurin zanga-zanga, wanda hakan kwata-kwata bai dace ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.